An dai ɗauki lokaci ana cece-kuce a kan yawaitar bulaguron da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wata ƙididdiga da sashen BBC ya fitar ya nuna cewa zangon mulkinsa na farko kawai shugaban ya yi bulaguro zuwa ƙasashen waje har sau 80, wanda idan aka haɗa a cikin shekaru 4 ya shafe kusan shekaru guda a wajen ƙasar nan. Ko da yake dai fadar shugaban ƙasa na bayyana cewar waɗannan tafiye-tafiye za su iya haɓaka al'amura a Najeriya, sai dai wasu na ganin cewar babu wani alfanu face yawon shaƙatawa da kuma ɓarnatar da kuɗin talaka. Ga dai abin da wasu al'ummar ƙasar nan ke cewa a kai.
Gaskiya a yawon da yake yi bai amfani mutanen ƙasa ba, sai dai asarar jirgi, man jirgi da haraji da ake biya na yawace-yawacen da ake. Babu alheri a cikin yawon. Za mu fi so, tun da ƙasar nan akwai matsala ta tsaro, za mu fi so da a yawace-yawacen nan da yake akwai garuruwa da za su iya maganin tsaron da muke ciki a Najeriya. Tunda ba wani abu ba ne, magana ce ta jejin nan, an san da jejin nan.
Mu abin da muka duba dai, fita wajen nan kawai ɓannar kuɗin gwamnati ne ake, wanda kuma ƙasa ba kuɗi, kullum ana ciyo mata bashi, wanda kuma ba daidai ba ne. Manyan mutane waɗanda suke ya kamata su bayi shawara, ya kamata su zaunar da shi su gaya masa wannan tafiye-tafiye ya daina su, ya tsaya ya fuskanci mulkin da Allah ya ɗora masa na ƙasar nan, wanda kuma shi Ubangiji zai tambaye shi.
To sai dai masana siyasa irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano na cewa halin da Najeriya ke ciki ba lokaci ne da ya dace shugaban ya riƙa kewayen ƙasashen waje ba.
Kullum ƙasa tana daɗa faɗawa cikin tasko, amma kullum shugaban ƙasa yana wanke ƙafa ya fice daga ƙasar. Da zai zauna tunkari abin da yake damun ƙasar da ya fiye masa martaba, ko da kuwa gayyatarsa aka yi. Waɗanda suka gayyace shi idan ya ce musu yanayi ba zai bar shi ba yanzu saboda ƙasarsa tana cikin wani hali, sai sun fi girmama shi, sai sun fi ƙaddara shi, sai sun fi ƙaddara ƙasar akan wato ya fita bayan suna da labarin cewa ƙasarsa fiye da rabinta yana cikin balahira. Saboda haka sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka abin yake ga masana tattalin arzikin ƙasa waɗanda ke cewar kuɗaɗen bulaguron da shugaban ke laƙumewa sun wuce intiha, a saboda haka ma suke kiran ina ma ina ma za a yi amfani da kuɗaɗen ta wani ɓangaren da zai amfani jama'ar ƙasa. Dr. Abdulrazak Ibrahim shine shugaban sashen tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a nan Kano, na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Kimanin naira miliyan 8 da ɗoriya a kullum kuɗi ne na zirga-zirga, tafiye-tafiye. Kuma a wannan shekarar gashi mun san an yi wannan kullum wata da watanni ma ba inda ake zuwa, ana gida a zaune. Amma ba za ka ji labarin cewa ko an rage wani abu daga ciki ba, ko dai an fito an yi wa mutane jawabin cewa ba kashe wannan kuɗaɗen ba saboda rashin tafiye-tafiye ma da ba a samu dama an yi ba. Ko a wannan shekarar da muke ciki an fidda wannan maƙudan kuɗaɗen kimanin naira miliyan 2,426 na tafiye-tafiye, zirga-zirga cikin gida da kuma ƙetare wanda shugaban ƙasa zai yi. Ya ilahi, idan aka duba wannan ma kuɗaɗe ne masu yawa. Kuɗin da sun kai naira miliyan 6,600 a kullum kawai na tafiye-tafiye. Haka kuma a shekara mai kamawa ma shi ma an ware naira miliyan 2,300,000. Tare da cewa kuma tattalin arzikin ƙasar ya jigata, mutane suna cikin mugun da mummunan yanayi, amma dai su kashe-kashen kuɗinsu za mu ga kullum ƙaruwa ke.
A jiya Alhamis ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake shillawa zuwa ƙasar Turkiyya, sai dai mai taimaka masa kan kafafen sada zumunta ya ce talakawa su sha kuruminsu domin wannan tafiyar na da tasiri musamman ma ga 'yan kasuwar jihar Kano. Idan za ku iya tunawa dai, ko a watan Oktoban da ya gabata, shugaba Muhammadu Buhari ya halarci ƙasar Saudiyya. A watan Nuwamba kuwa shugaban ya ziyarci ƙasar Faransa, daga nan kuma ya zarce zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. A farkon watan Disamban da muke ciki kuwa shugaba Muhammadu Buhari ya halarci birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.